رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai mai mota Corolla ash color mai ruwan toka, tana da lamba 187 KMC, AE 187 KMC, mai mota Corolla ash color mai lamba 187, 187 KMC. To yau wannan Asabar ta 10 ga watan 5, shekara ta 2014, wanda ya daidai da 11 ga watan Rajab, shekara ta 1435, za mu ci gaba da karanta wani littafi na Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. To za mu tashi a babi na 90, inda Imam Bukhari ya ce: babun babi adabul khadim, ladabtar da khadimi. Akwai nagu? A to. Adabul khadim, adabul khadima, ladabtar da khadimi. Ana magana ne akan bawa, ba ana magana ne akan ɗa ba. Amma yanzu barori ne yanzu ‘ya'ya ne ba bayi ba ne. Don haka hukuncin da zai hau kan bawa ba zai hau kan ɗa ba. Sai dai babu laifi ka hori yaronka da horon da yake bai kai irin horon da za ka wa bawanka ba, domin na yanzu ba bayi ba ne, ‘ya'ya ne. An fahimta? To kaga kai wannan mara horon da ai ba zai zaman ka ba ne. Ta jikin wannan wacilar, kai wa kai da jikin wacila. A'a, kai tashi daga nan na jikin wacila, yau kai matsa, shi ne wannan hulan na kusa da kai, shi ne yake zama a nan. Matso, matsa masa haka ya zauna, shi ne yake jingina. In mutum bai zo da wuri ba, haƙƙinsa ne wannan wurin da ya saba zama wajensa ne. In kai ne za ka yarda da haka in ya shafe ka, amma bai shafe ka ba, ba za ka yarda da haka ba. Da haka mutum ya gada. Yanzu ni idan na makara, a ina zan zauna? Na? A ina zan zauna? Ai, da ka shi ma inda ya makara zai zo, inda ya makara sai ya samu waje ya zauna. In mai shi ya zo ya tashi. To. To. Ai kana magana kan haƙƙi ne. Ko? To. Kai dai ba ka yi juyin mulki ka samu wajen ka zo da gobe? To, bawa ake zance, ba yaron gida ne yanzu da za ka biya shi albashi ba. Za ka idan yaron gidanka ne yanzu ya maka laifi, za ka yi masa horo ne, ko dai ka yanke albashinsa, ko ka rage albashinsa, ko ka ƙi masa wani abu da yake da buƙata, ko ka kore shi. Amma ba za ka dake shi ba, ba za ka ɗaure shi ba. Saboda me? Saboda ba bawanka ba ne. Sai dai ka hore shi da wata siga. To, da haka wannan hukuncin da muke karantawa ana magana ne kan barori na da waɗanda suke bayi ne. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني مخرمة بن بكير عن أبيه قال سمعت يزيد بن عبد الله بن قسيط قال أرسل عبد الله بن عمر، وترانا عبد الله بن عمر يا أيكي غلاما له، yaronsa، بذهب da zinariya، أو بورق ko da azurfa، فصرفه ya je wajen canji. Kamar ka aiki yaronka da dala ko da pound sterling ko da Deutsche Mark ko da yang, cewar ya je Wafa ko Central Hotel ya yi maka canji. Domin kun san canji wanda ake yi a Wafa ko a Central Hotel halal ne. Sahabbai sun yi, yadda kake ganin ana yin wannan canjin a Wafa, haka ake yin sa zamanin sahabbai, kuma haka sahabbai suka same shi, kuma haka suka bar shi.
To ruwaya ce guda biyu, ya je ya siyar masa tun lokacin da farashi yake da tsada, sai ya jinkiri sai da farashin ya ƙasa, ya je ya siyar masa, da aka ga ya hasara. Ko kuma kamar yadda za a faɗa a nan, ya je ya sayar masa amma biyan da jinkiri wanda riba za ta iya shiga. To ya ce ya aiki yaron sai je kasuwar kuɗi domin ya masa canji na zinariya ko azurfa. Fa'an zarar da sarfi, sai ya yi canji amma da jinkiri. Misali dala, ai ba wanda yake iya cin sile 5 a cikinta a rana, baya kaiwa sile 5. To wannan ko biyun da za a ci, ko sisi ko sile da za a ci, su ne suke yawa suke yin kuɗi. To amma kuma a cikin abin da bai kai awa ɗaya ba sai ta iya sama ko ta ƙasa. Kamar yadda stock exchange, wajen da ake canjin kuɗi na duniya, wanda yake ana sa shi ka gan shi a allo mutane suna karantawa, ko kuma a tashoshi na talabijin waɗanda suke bayanin tashoshi na neman na maganar hawan kuɗi da faɗuwa. Wata rana da yake sukan zauna ne da gilashi, ga masu tayi ga masu kuɗi a gefe, wasu lokutan mai tayi mai kuɗin, a dinga faɗa ana faɗa ana faɗa ana faɗa, shi ya ɗaga hannunsa ya gaida wani, shi kuma wanda yake zai sai masa kuɗin nan sai ya ɗauka akan farashin nan ya yi masa, da aka ya siya. Da ya siya, mutane sai suka yi tsammanin tunda wannan ya sai wannan kuɗi haka yadda aka san shi, dole wata riba ce a gaba, sai kowa ya kama siyan wannan shaya. Da aka ɗan wannan lokaci shi ta ɗaga misali, sai daga baka gano kawai shi abin da yake daban wancan nan, amma ya sa'a ya shirya. Don haka faduwar kuɗi da ɗan hawansu ƙaramin lokaci ne. To sai ya zama da cewar idan ka zo ka siyar da dala a yanzu ƙarfe 7, amma biyan ka ya zama da sai ƙarfe 9 za a biya, ko ƙarfe 8 ko ƙarfe 10, to zai iya yiwuwa ta faɗi, zai iya wa ta hau. To wannan hawan zai iya zama kuma riba ta shiga idan dala da dala ce. Amma idan dala da pound ne, ko kuma dala da yen, ko dala da Deutsche Mark, ko dala da naira, ko da sefa, wannan ba zai yi riba ta shiga ba. To shi ne shi Ibn Umar da ya aike shi sai je ya sayar masa, amma lokacin da za a biya sai an jima, wanda za a waye gari kuɗin su faɗi ko su ɗaga, da haka zai biya masa hasara. Ana sa an fahimci abin. To faraja ilaihi, sai ya komo, fa an zara bi sarfi, ya siyar amma da shirin cewar sai daga baya za a bayar da canjin, ga kuɗin amma sai an jima za a zo a karɓi canjin. Faraja ilaihi, sai ya koma wajen Ibnu Umar ya ba shi labarin cewa na yi maka canjin kuɗinka a kaza, amma ba zan karɓo kuɗin ba sai an jima ko sai gobe. Fajaladahu, ya yi masa duka jaldan waje an dukan tsiya. An fahimta? Ya masa shegen duka ko ya masa dukan tsiya. Wa ƙala, ya ce izhab fa khudh allazi, je karɓo min kuɗi na, wala tasrifu, ba na son canji. Ko dai saboda riba, ko kuma dan cewa zai ja masa hasarar faɗuwa. An fahimta? To amma kaga a nan da shi masa shegen duka. To idan ya zama Ibnu Umar ya samu bawan sai masa shegen duka ko ya masa dukan tsiya, to wani mutum ba shi ba, me kake zato? Me kake zato?
Wannan ya nuna cewa yadda kuɗi suke a cikin zukatan mutane ba bambanci tsakanin wali da salihi da ɗan duniya. Domin Ibn Umar ya yi mafarki ya ga an ɗauke shi za a tafi da shi wuta, sai aka ce ai wannan mutumin kirki ne, ku sauke shi. Yanzu ya gaya wa Hafsa yassa matar Annabi, ya ce ne mafarki an ɗauke ni za a kai ni wuta, amma sai wani ya ce ai mutumin kirki ne, ku sauke shi. Aka sauke shi. Ta gaya wa Annabi, ta kaji kaji kaji, ya ce Abdullahi mutumin kirki ne sai dai baya kiyamun laili. To kaga to wanda Annabi ya ce mutumin kirki ne, kuma Allah ya gwada masa cewa shi mutumin kirki ne, sai dai ga abin da baya yi, kiyamun lailin da ba wajibi ba, amma ya gwada cewa ashe shi a matsayinsa ya kamata yi. To idan har Annabi ya ce da shi mutumin kirki, a mafarki Allah ya gwada masa cewa shi mutumin kirki ne, haka ga wannan dole kai da mutumin kirki ne. Amma wannan bai hana shi ya so kuɗi ba, bai hana shi kuma ya faɗa akan kuɗi ba ko akan riba, ko kuma ka ɗauke shi nan ɗauki cewa yana gudun kada riba ta shiga ne, to sai ka ce masa faɗa ne saboda zai yi saɓan Allah ta hanyar kuɗinsa, zai ja masa yi zunubi ko zai ja masa haram. An fahimta? To amma dai makasudi horon yaron gida shi ne makasudi, amma horon nan akan bawa ne, amma ba akan ɗa ba. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي مسعود رضي الله عنه قال كنت أضرب غلاما لي وترانا yaro na ya yi min laifi ina dukansa. Waɗansu ruwayu sun nuna ɗansa ne, wasu ruwayu kuma sun nuna baransa ne, kamar yanzu nan da aka kawo shi a wannan wuri kamar baransa ne, amma waɗansu wurare kamar ɗansa ne. Shi Abu Mas'ud shi ne Uqubatu, shi an ce ya je Badar, wasu kuma sun ce bai je yaƙin Badar ba, ya zauna a garin Badar ne, don haka ake ce da shi Albadari, wallahu alam. To ya ce ina dukan ɗana ko ina dukan yaron gidana, fasamitu min khalfi sautin, sun dinga jin wani sauti daga bayana yana cewa ai ilam Aba Mas'ud, kai Abu Mas'ud ka sani fa, lallahu Allah aqdaru alayka minka alayhi, ya fi ka iko a kansa akan yadda kake jin kana da iko a kansa. Allah ikon Allah akan wannan bawan naka ya fi ikonka akan shi bawan. Yadda kake dukansa haka, to Allah ya fi ka iko a kansa yadda kake dukansa. To ya ce da farko ban saurara ba, sai can kuma dai da na ji abin ya yawa sai na juya. Shine ya ce faltafattu, sai na juya in ga wane ne wanda yake min kashe ni. Fa iza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai kawai yake cika ashe manzon Allah ne. Da na zo wajen Annabi, qultu, nace ya Rasulullah, fa huwa hurrun li wajhi Allah, na yanta shi saboda Allah, tunda dai abin da ne ban ta yanta shi saboda Allah. Fa qala, sai Annabi ya ce amma in law lam taf'al, amma da a ce baka aikata haka ba, lamma sakkan da Allah ya kona ka. Au ko ce ya ce lafa hakkan naru, da wuta ta furce ka. Wato misali kun san kamar wuta tana ci, ai takan laso abu, shine lafa haka, ta laso mutum. An fahimta? Da wuta ta laso ka. To wannan hadisi asalinsa yana da tsawo wanda za mu karanta shi a gaba, a can ne sai mu yi maganar da su malamai suke yi a babun babi la taqul, kada ka ce da yaron gidanka ko ɗanka ko matarka ko wani mutum da ranka ya ɓaci tsakaninka da shi, qabbaha Allahu wajahu, Allah ya muna na fuskarsa. A Hausa ba a cewa Allah ya muna na fuskar mutum, amma Allah yana ce Allah ce Allah wadaranka, To shi ne ma'anarsa. Nan ce Allah wajaranka shi ne Allah ya ɓata ka. To babban ɓata da zai maka shi ne ɓata fuskarka. Ma'ana kafin ko ina na jikinka a ga aibinsa, aibin da ke fuskarka shi za a fi gani in kana da shi. Ma'ana ya zama da cewa kowa da ya ganka ya ganka a abin muni. Ma'ana Allah wajaranka, cewa duk wanda ya ganka ya ganka ba mutumin arziki, shi ne Allah wajaranka. Da ka ba kyau wannan kalma a ce Allah wajaranka, mutum ya ce wa ɗansa ko ya ce wani yaransa ko wani ƙasa da shi ya ce Allah wajaranka, ba shi da kyau. Don ma'anarsa shi ne Allah ya ɓata fuskarka. To shi balarabe yana cewa fuska saboda ma'ana Allah ya aibanta ka, aibanta wanda duk wanda ya ganka zai ga aibin. To annabi babi cewar kada mutum ya ce Allah wadaranka, ko kuma Allah ya ɓata fuskarka, ko kuma Allah ya ɓata darajarka, ko Allah ya ɓata martabarka. حدثنا حجاج قال حدثنا ابن عيينة عن ابن عجلان عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه